Na zo neman aurenki ne, amma fa idan kin yadda.
Aure na, ni ɗin?
Ƙwarai kuwa, ke ɗin ba wata ba.
Wayyo Allah daɗi. Wayyo Sadiq, da gaske kake?
Da gaske nake, Maryam.
Kada ki rufe ki tafi kina ganin duhu. Ina fatan dai ba ganina ne ya ɓata miki rai ba.
Ina Sadiq? Ina yake?
Wane ne kuma Sadiq?
Yanzu nan fa na ga Sadiq a nan wajen. Na shiga uku.
Ni ne dai na zo, ba wani ba. Kada ki ƙaryata kalaman bakina, sannan kada ki ƙaryata soyayyata. Ban zo gare ki da niyyar yaudara ba, sai da kyakkyawan niyya.
Sai kin ji menene?
Eh to, ai ban taɓa ganin ka a wannan yanayin ba, shi yasa na damu in ji da me ka zo.
Dole zan gaya miki ai, saboda dama takanas na to dan na haɗu da ke ko in je gida in same ki.
Ba ni da lokacin ɓatawa, ka faɗa min abin da kake son faɗa min saboda zan tafi.
Ai ko yau sai kin ɓata shi, saboda maganar mai muhimmanci ce.
Ina ga kamar lokacin da zan wuce yayi in barka a nan gurin. Na lura baka da abin da zaka yi, ni kuma abin da zan yi na bari, yanzu kuma zan je in ƙarasa.
To shikenan, bara dai in gaya miki tunda kin ƙosa. Wato mutumin ya dawo, kuma sannan bayan dawowarsa an sa ranar bikin shi.
Abin da kike bani shawara na akan rabu da yayin Sadiq, ita tana da kirki, bata taɓa ban shawarar rabuwa da shi ba. Kullum bani shawara take akan yadda zan same shi. Ashe ita ma san shi take yi. Wannan abun yana ɗaya daga cikin baƙin cikin da zai iya kashe ni a wannan duniya.
Ka san abin Yanzu za ki fahimce ni, Anisa.
Ban fahimce ki ba.
Ina son ki rabu da soyayyar Sadiq.
Me yasa?
Saboda akwai wacce take son shi fiye da ke.
Wace ce ita ku wannan mai tsautsayin wahalar da kanta a banza a wofi?
Jamila ce.
Wace ce kuma Jamila?
Wacce take tare da ke a yanzu.
Ƙarya ne, baki isa ba, wallahi ba zai yiwu ba.
Menene kuma abin tashin hankali? Shi fa so ba a haka ake samun shi ba. Shi yasa kika kasa nasara a takin soyayya da Sadiq.
Amma dai akwai cutar hauka a tare da ke ko?
A da babu, amma yanzu tabbas akwai. Sai dai cutar ta soyayyar Sadiq ce.
Duk duniya ni kaɗai ce na dace da zama matar Sadiq, ba wata banza ba.
Wallahi ƙarya ne, baki isa ki mallaki Sadiq ba.
Zan mallake shi kuma ki zuba ido za ki sha mamaki.
Waye Sadiq ɗin ne?
Sadiq dai mijin Aisha kuma mijina nan gaba kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amaryar Sadiq. Ni ce. Uwar gidan Sadiq. Da ni babu wani.
Ƙarya kike, Anisa.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni san Sadiq yanzu na fara. Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Me ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna kararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24, a nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.